A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da sirri na maganin rariyar hannu da izinin Allah ta'ala, yadda da yardan Allah ta'ala. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri na rariyar hannu, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka duba a ƙasan bidiyon da kake kallo, za ka ga alamar subscribing, sai ka danna mana wannan alama, domin ita za ta nuna kana ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka danna like a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Bayan ka gama kallon wannan bidiyo, sai ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, da fari dai abin da ake nufi da rariyar hannu shine mutum na samun kuɗi suna lalacewa. Insha Allahu ta'ala, kamar mutum ya samu kuɗi sai ka ga ya rasa ya aka yi wa'innan kuɗi suka lalace, ko a bashi jari ya rasa ya aka yi wannan jari ya lalace, ko a sa shi a wata sana'a yana samu sai ya ga ya aka yi abun kamar dai an yi ruwa an ɗauke. To da fari dai akwai rariyar hannu na aljanu, akwai kuma na sihiri, akwai kuma wanda wannan daga Allah ne ya halicci mutum haka nan. Insha Allahu ta'ala. To wannan za a magance a rariyar hannu da na sihiri da na wanda haka Allah ya halicci mutum da rariyar hannu yana samu suna lalacewa. To shi kuma rariyar hannu na aljanu to yana buƙatan bayani sosai, sannan kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kawo maganin shi shi ma da izinin Allah. To ga wanda yake samun kuɗi suna lalacewa, ko yake samun kuɗi ya rasa yadda aka yi da kuɗin nan, ko yake samun kuɗi ya neme su ya rasa, ko yake samun kuɗi a wata ƙaddara ta gitta ma wannan kuɗin su halaka, ko yake samun kuɗi sai ya rasa ya aka yi kuɗin, gashi bai ci ba bai ba wani ba, to amma sai ya ga kuɗin ya neme su ya rasa kamar an yi ruwa an ɗauke. Saboda haka insha Allahu wanda ke fama da irin wannan matsala, ko ɗan uwanka ko ɗan gidanku ko almajiri ke fama da wannan matsala, ko almajiri kake wani ya zo maka da wannan matsala, insha Allahu ga yadda za a yi a magance wannan matsala cikin yardan Allah da izinin Allah, kuma a samu lafiya da yardan Allah insha Allahu ta'ala. To da fari wanda yake fama da irin wannan matsala zai na riƙa rubuta wannan hatimi. Za a rubuta wannan aya ƙafa 11 tare da wannan hatimi ƙafa ɗaya. Ana riƙa wanke hannu kullum kafin a karya, sai a wanke hannu da ruwan rubutun tsawon kwana 11. Wannan hatimi da wannan aya iza ja'a nasrullahi wal fatahu. Ana rubuta wannan aya na iza ja'a nasrullahi wal fatahu kamar yadda kuke ganinta ƙafa 11. Wannan hatimi ƙafa ɗaya kullum har tsawon kwana 11. To kai da kanka insha Allahu ta'ala da ka yi wannan aiki, wani ma an masa asiri, a duk abin da yake samu sai ya rage samu, ko hanyoyi su tuttushe, ko rariya hannu na hana ka samu, ko idan ka samu sai a hanyoyin su tuttushe a rasa matsalan da ke samun ka. Insha Allahu ta'ala idan aka yi wannan sirri Allah zai kawo sauƙin wannan matsala, za a rabu da ita da izinin Allah. Lallai wannan sirri a sai 'yan uwa a dage a yi amfani da shi, domin insha Allahu idan aka yi amfani da shi za a cimma nasara kuma za a dace da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, ga mai fama da wannan matsala, to ga magani ya samu insha Allahu ta'ala. To saboda haka insha Allahu 'yan uwa, a nan za mu dakata. Nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada dai a manta da danna subscribing ga wanda bai danna subscribing a wannan channel ba. Kada a manta da yin sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa almajirai. Sannan kuma 'yan uwa sai a taimaka a danna liking, domin shi zai sa wannan bidiyo ya yaɗu a duniyar YouTube, wanda bai gani ba ya gani. Insha Allahu ta'ala wanda ya gudanar da wannan abu shi ma zai samu lada kuma zai samu albarka daga mu ma da muka taimaka, shi ma ya taimaka ya ba da gudunmuwan shi da izinin Allah. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi, da mu da muka bayar, da ku da kuke taimakawa, da kuma waɗanda suke fama da matsalan kuma suke a jarrabawa kuma suke samun sauƙi. Saboda haka insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.